Ya wuce ainihin value ɗin, ya danganta, in abin da ya rage ya wuce, to za a kalli ainihin value. Amma idan abin da ya rage kuma bai kai ba, to a yanzu nan kuma za a kalli abin da ya rage ne, kamar yadda za mu gani a gaba. ولم ينظر إلى عدد الدراهم التي بقيت عليه، وذلك أنه لو قتل لم يغرم قاتله إلا قيمته. Imam Malik ya ce ba za a kalli nawa ya rage abin da zai biya a ce a to abin da ya rage ne yanzu aka yafe maka, saboda haka shi za a yi lissafi cikin sulusi. Idan ya zama ya wuce sulusi, shikenan baka yantu ba. In ya zama bai kai sulusi ba, shikenan ka zama ka yantu. Ya ce ba za a kalli wannan ba, za a kalli value sa ne a ranar da ya ce ya yanta shi din, tunda dai bawa ne, mukatab bawa ne, yanzu kuma yanta shi yayi, to saboda haka value sa shi a matsayinsa na bawa kawai za a kalla. Ya ce saboda dalili, da wani zai kashe wannan bawan, ai ba za a ce abin da ya rage na kuɗin da aka riga aka fara biya ragowan shine abin da zai biya ba. Kawai za a yi valuing bawan ne ya biya diyan wannan wanda ya kashe ɗin a value sa a lokacin da ya kashe shi. Haka da wani zai ji masa ciwo, ka san bawa ana masa mu'amalan dukiya da ɗan adam, so yana da shabahai. To ana rajjahar da musamman dai a mazahibul mutakallimin suna rajjahar da janibin dukiya. Walau juriha lam yagram jarihu illa diyata jarhihi yawma jarahahu. Haka kuma da za a ji masa ciwo, rauni, to shi ma wanda ya ji masa rauni, shi ma diyan wannan raunin zai biya a ranan da ya ji masa raunin. Ba za a ce a ai mukatab ne, an riga an biya kaza, saboda haka za a cire kaza ciki. A'a, kawai a matsayinsa na ɗan adam za a kalla a yi wannan diyan. Wala yanzuru fi shay'in min dhalika ila ma kutiba alaihi min ad-dananiri wad-darahim. Yace ba za a duba abin da aka yi mukataba da shi na dukiya a ce ai za a rage kaza, ko a tunda an yi mukataba da shi akan kaza, to yanzu kaza ya rage za a biya ba. A'a, kawai value ɗinsa za a kalla a ranar, sai a ga cewa ya shiga cikin sulusi ko bai shiga ba. La'annahu abdun ma baqi alaihi min kitabati shay'un, saboda ai a matsayinsa na bawa ne kuma yanta shi aka ce ai, saboda haka bawa ne aka yanta, da haka value bawan a matsayinsa za a kalla, ko da saura naira 10,000 ne ko abin da ya rage na kitaba din nasa, yana nan a matsayin bawa har sai ya biya wannan 10,000 ne. Wa in kana alladhi baqiya alaihi min kitabatihi aqalla min qimatihi lam yuhsab fi thuluthil mayyit illa ma baqiya alaihi min kitabatihi. Amma idan ya zama abin da ya ragu bai kai value ɗinsa ba, shikenan an ce ya je ya kawo 500,000, sai ya fara kawo value sa naira miliyan 1 ne, sai ya fara kawo 400,000, sai ya rasu, sai aka ce an yanta shi a wajen rasuwa a babin wasiya kenan. To a nan yanzu in aka yi valuing ɗinsa ya zama value sa miliyan 1 ne, to ba miliyan 1 zai kawo ba, akasin wancan. Ma'ana dai a kowane hali ana kallon maslahan shi mukatab ɗin da za a yanta ɗin, menene ya fi zama masa maslaha. To a nan kuma sai a kalli abin da ya ragu ɗin, tunda idan zai ce ya yanta shi kuma alhali value ɗinsa kuma ya wuce abin da ya ragu ɗin, zai zama abin da watan kuɗi zai je ya kawo, to me aka yi masa kenan? Ai ba a yi masa komai ba, ya kuma an ma cutar da shi ne ai. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka sai a ce to a nan kuma zai kawo abin da ya ragu ne kawai, wato abin da ya ragu ba zai kawo ba, abin da ya ragu za a yi lissafi cikin sulusi. Ina fatan muna fahimta. Domin ai mamacin a nan shi kuma ai abin da ya rage ne ya saraya, da ya ce ya ‘yanta shi, ya riga ya karɓi wani abu. So abin lokacin da ya ce ya ‘yanta shi, to abin da ya ragu ne na haƙƙinsa shi ne ya sarayar. To tun da haka ne, to wannan abin da ya ragu za a yi lissafi sai a ga cewa ya shiga cikin sulusi ko bai shiga cikin sulusi ba. وذلك إنه إنما ترك الميت له ما بقي عليه من كتابته فصارت وصية أو صابية. Saboda abin da yake da shi na haƙƙi a kansa da ya ragu shine ya sarayar, ya bayar, ya ‘yantar, to kuma sai a lissafa shi sai ya zama ya shiga cikin wasiya. Idan bai wuce sulusi ba za a zartar da shi. Qala Malikun Wa tafsiru zalika annahu law kanat qimatul mukatabi 1000 dirhamin wa lam yabqa min kitabatihi illa 100 dirhamin, fa awsa sayyiduhu lahu bil 100 dirham allati baqiyat alayhi, husibat lahu fi thuluth sayyidihi fasara hurran biha. Yace dalilin wannan kuwa, da a ce value ɗinsa dirhami 1000 ne, sai aka yi mukataba da shi, afwan, eto shine dai value ɗin, aka yi mukataba da shi akan dirhami 1000, ya fara biya, ya biya 900, sai mai shi ya dai zo rasuwa, sai ya ce cikin dukiya na a ba wani dirhami 100. Kaga wasiya ce, a ba wani mukatab dirhami 100. To kaga yanzu wannan dirhami 100 ɗin ya ‘yantar da, saboda al'ataƙatu yubadda'u biha, ko tubadda, saboda wannan dirhami 100 yanzu ya ‘yantar da wannan ba, tunda ya bashi dirhami 100, kuma dama dirhami 100 ya rage, to za a cire dirhami 100 da ya rage, shikenan sai ya zama ya ‘yantu wannan a bawan da wannan dirhami 100 da mai gidansa ya bar masa. Wato yana bambanta maka wannan matsalar ne al-Imam Malik a nan da ta farko, wanda za a kalli kiman value ɗin bawan a karɓe shi, da kuma matsala ta biyu wanda za a kalli abin da ya rage a cire. Fa ausa sayyidu lahu bil mi'ati dirham allati baqiyat alayhi, husibat lahu fi thuluth sayyidihi fasara hurran biha. Qala Malikun fi rajulin kataba abdahu inda mautihi annahu yuqawwamu abdan, fa in kana fi thuluthihi sa'atun li thamani al-abdi jaza lahu dhalika. Qala Malikun wa tafsiru dhalika anna qimata al-abdi, وتفسير ذلك أن تكون قيمة العبد 1000 دينار، فيكاتبه سيده على 200 دينار عند موته، فيكون ثلث مال سيده 1000 دينار، فذلك جائز له، وإنما هي وصية أوصى له بها في ثلثه. فإن كان السيد أوصى لقوم بوصايا وليس في الثلث فضل عن قيمة المكاتب بدأ بالمكاتب، لأن الكتابة عتاقة والعتاقة تبدى على الوصايا، ثم تجعل تلك الوصايا في كتابة المكاتب يتبعونه بها، ويخير ورثة الموصي، فإن أحبوا أن يعطوا أهل الوصايا وصاياهم كاملة وتكون كتابة المكاتب لهم فذلك لهم، وإن أبوا وأسلموا المكاتب وما عليه إلى أهل الوصايا فذلك لهم، لأن الثلث صار في المكاتب، ولأن كل وصية أوصى بها أحد فقال الورثة الذي أوصى به صاحبنا أكثر من ثلثه وقد أخذ ما ليس له، قال فإن ورثته يخيرون فيقال لهم قد أوصى صاحبكم بما قد علمتم، فإن أحببتم أن تنفذوا ذلك لأهله على ما أوصى به الميت، وإلا فأسلموا لأهل الوصايا ثلث مال الميت كله. ما شاء الله. Wato Imam Malik ya ce, idan mutum wancan dama an riga an yi mukataba da shi tuntuni, sai aka zo rasuwa sai aka ‘yanta shi. Yanzu kuma ana maganan mutumin da sai da aka zo rasuwan ne aka yi mukataba. Da ya zo zai rasu sai mukataba da bawansa, ya ce je ka kawo kaza ka ‘yantu. To galiban kamar yadda ka sani, a mukataba a babin mukarama ce. Saboda haka galiban abin da za a ce ya je ya kawo bai kai value ɗinsa na ainihi ba. To idan aka bar shi ya zo rasuwa, sai kawai aka ce ya ce ma bawan shi je ka kawo kaza ka ‘yantu. In aka bar shi haka, zai yi bawan shi ne gaba ɗayan dukiyansa ko mafi yawan dukiyansa. Kuma zai yi value bawan naira miliyan 100 ne misali, sai ya je ya ce je ka kawo 50,000 ka ‘yantu, ko je ka kawo 100,000 ka ‘yantu. Idan ya masa haka, ai kaga ya fawwata wa magada gadansu na miliyan 50. Ko ba haka ba? To saboda haka za a duba a ga shin wannan dukiyan bawan valunsa na asali miliyan 50 ta shiga cikin sulusin dukiyan mutumin lokacin da ya ce Je ka kawo 50,000 ka 'yantu. Sai aka duba aka ga amma mutumin dukiyansa ya kai 500 million, shi kuma ainihin bawan value ɗinsa ya kai miliyan 50. To shi kenan, ya zama wasiya a cikin sulusi, tunda cikin sulusi ne, in har in ya kyautar ma ya yi, to balle kuma in ya ce a kawo ɗan wani abu. Saboda haka shari'a ta zartar masa. Amma idan ya zama abin da value bawan ya wuce sulusin dukiyansa, to a nan ne shari'a za ta dakatar da wannan mu'amalan, kamar yadda Imam Malik ya bayanin ga yadda za a yi. Ya ce fa in annahu yuqawwamu abdan, ya ce idan yayi wasiya gare shi lokacin da ya zo rasuwa, to abin da za a yi ba za a ce a shikenan kawai a je a zartar ba, a'a, za a yi valuing sa a matsayinsa na bawa, shi wannan bawa yanzu nawa ne kuɗinsa. Fa in kana fi thuluthihi sa'atun li thamani al-abdi jaza lahu zalika. Idan ya zama value ɗin bawan bai wuce ɗaya bisa ukun dukiyansa ba, to shikenan ya shiga cikin babin wasiya, hakan ya halatta masa. Imam Malik ya ce fassaran wannan shine, misali kiman bawan ya zama dinari 100 ne, sai mai gidansa ya ce ka je ka kawo dinari 200 ka 'yantu lokacin da ya zo rasuwa. Sai kuma ɗaya bisa ukun dukiyan mai gidan ya zama dinari 100 ne, watan abin da ya bari gaba ɗaya in haɗa hadda bawan mai value ɗin dinari 100, abin da ya bari, afwan, dinari 1000, ina cewa ɗari, dinari 1000, abin da ya bari gaba ɗaya dinari 3,000 ne misali. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan bawan ya zama shi ɗaya, ainihin value ɗinsa na gaskiya ya zama shine ɗaya bisa ukun dukiyansa. To fa zalika ja'izun lahu, tunda yayi wasiya ne cikin abin da shari'a ta yaddan masa. As-thuluthu wa thuluthu kasir. Hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa inna ma hiya wasiyatun awsalahu biha fi thuluthihi, ya ce saboda wannan wasiya ce da yayi masa wasiya da ita a cikin ɗaya bisa ukun dukiyansa, da haka shari'a ta yaddan masa. Fa in kana sayyidu qad awsali qaumin bi wasaya wa laysa fi thuluthi fadlun, sai ya zama kuma banda wannan bawan, shi bawan value ɗinsa dukiyan mutumin gaba ɗaya dinari 3,000 ne, ko bari mu mayar a naira, naira miliyan 30 ne. Bawan nan value ɗinsa miliyan 10 ne, amma da ya zo rasuwa sai ya ce je ka kawo miliyan 1. Da Allah mu fahimci lissafin, je ka kawo miliyan 1 ka 'yantu a cikin shekara ɗaya. Kaga sai a ce a'a, za a koma a duba ainihin value ɗin bawa shine miliyan 10. To an duba value ɗin bawa miliyan 10, miliyan 10 kuma ya shiga cikin sulusi. Saboda haka shari'a ta yadda mashi kenan ko zai iya tasarrufi cikin sulusi. To amma banda wannan bawan kuma ya yi wa wasu kuma wasiya, a ba ne ɗan gidan wance 500,000, a ba a masallaci kaza da ake gini a ɗauki miliyan 5 a kammala misali, kuma dukiyansa mun ce miliyan 30 ne. Saboda kaga bawan nan da aka ‘yantar ya yi istigraƙin sulusi. Mun fahimta ai. Good. To ya za a yi a nan wajen? Ya ce fa in kana sayyidu qad awsali qaumin bi wasaya wa laysa fi thuluthi fadlun, kuma babu saura a cikin wannan ɗaya bisa ukun da ya riga bawan yayi istigraqin shi an qimatil mukatab, to budi abil mukatab. To har yanzu dai za a fara, tunda yanzu wasiya sun haɗu da yawa, to kuma wasiyan a cikinsu akwai wanda ‘yantarwa ne, to ‘yantarwa kuma abin ƙaddamarwa ne, saboda haka za a fara ƙaddamar da wannan ‘yantarwan har yanzu, ba za a warware wannan ba har yanzu. To amma ya za a yi da haƙƙin ragowan waɗanda aka yi wa wasiya? To za su bi mukatab, yanzu kuma mukatab ne zai biya su. Ina fatan mun fahimta, ya zama win-win ko shi wanda za a ‘yantar ya ‘yantu akan wannan ƙaramin kuɗi da aka ce mashi ya je ya kawo ya ‘yantu, amma su kuma ragowan masu bin wanda aka yi mawasiya, su kuma yanzu sai su je wajen shi Ya nemo kuɗinsu ya ba su ba daga cikin dukiyan mamaci ba. لأن الكتابة أتاقة والأتاقة تبدى على الوصايا ثم تجعل تلك الوصايا في كتابة المكاتب. Shikenan waɗannan wasiyan kuma 500,000 da ya ce a ba wani, da miliyan 2 da ya ce, da miliyan 3 da ya ce, tunda dai duk suna nan a cikin sulusi, kuma dama ba su ma kai ainihin value bawan wanda shine sulusin dukiyan ba, to shikenan duka sai a tara wa shi wannan mukatab din. In ya biya wannan miliyan 2 ko nawa ne da mai gidansa ya ce ya je ya kawo yantu, kuma su ma waɗancan ya bibbiya su. Yatba'unahu biha wa yukhayyaru warathatul musi. Sai su kuma masu gado a nan za a ba su zaɓi. In aka haɗa mashi shi mukatab, sai a ba masu gado dama a nan sai su zaɓa, ko dai su ba da dukiyan waɗannan ragowan wanda aka yi wasiyan, shi kuma mai kitaba zai zama maulansu kenan. Ina fata an fahimta. Kuma in aka zama maulansu, kaga in gadon shi ya taso suke da gadon shi, sun zama su ne mawalinsa. Fa in ahabbu an yu'tu ahlal wasaya wasayahum kamila wa takunu kitabatul mukatabi lahum fa zalika lahum. Idan sun so su ce, a to mu za mu baku dukiyanku, amma shi wannan yanda aka yi mukataba babanmu yayi ko wanda abin gadon mu yayi kitaba akan wannan kuɗin kaɗan, mu mun yadda mu bi, amma shi kenan sai ya zama mu za a ba wala'insa kuma ya ci gaba da kasancewa tare da mu. Zai yi kuma abin da ya sa aka ce haka, zai yi abin da aka yi kitaban da shi kuma ya fi wannan value ɗin na sulusin. Saboda kaga a nan in suka karɓa sun sami riba kenan. Ina fata mun fahimta. Zai tunda value shi mun ce miliyan 10, to zai yi kuma abin da aka yi kitaba da shi an ce je ya kawo miliyan 30 ne. To kaga tunda haka ne, kaga in suka zaɓi su ɗauki kitaba ɗin har suna da riba kenan. Ko kuma in bai kai ba suna da wala'i. Fa zalika lahum. Wa in abaw wa aslamul mukataba wa ma alaihi ila ahli alwasaya fa zalika lahum. Idan kuma suka ce a kai mu ba za mu karɓi wannan kitaban a haka ba, sai dai ba za mu biya waɗannan mutanen dukiyan da aka ce an yi da su na wasiya za a biya, za a ba su ba, to shi ma suna da yanci. Amma a nan kuma za su bar masu sauran wasiya da shi wannan mukatab ya san yadda zai sallame su. La'anna fa dhalika lahum la'anna thulusa sara fil mukatabi, saboda sulus din gaba ɗaya mukatab ya istigraqin shi, kamar yadda muka yi misali, dukiyan gaba ɗaya miliyan 30 ne kuma value sa miliyan 10 ne. Wali anna kulla wasiyatin awsa biha ahadun faqala alwarasatu, watan duk wasiyan da wani yayi sai masu gadansa suka ce abin da abin gadon mu yayi wasiya da shi ya wuce abin da shari'a ta yaddan masa yayi wasiya, ba mu yadda da wannan wasiyan ba. Ko mun na san dukan mu mun san yanayi da yawa irin wannan, za a yi wasiya a ko ma kyauta ko makamancin wannan, magada su zo su tada, duk da ba su da haƙƙin tada kyauta, ba su da haƙƙin tada kyauta. Abinda mutum ya bayar yana da ƙarfi da lafiya, ko da duka dukiyansa ne. Na san dai mun san bambancin wasiya da kyauta. Yawwa, ko da duka dukiyansa ne ya ɗauka ya bayar da ƙarfinsa da lafiyansa, magaji ba zai zo daga baya ya ce a ban yadda ba, wannan ai ba huruminsa ba ne, ya bayar yana da lafiyansa. Amma in wasiya ne to suna da hurumi, saboda sai da shi ya gama amfana da abin ya zo rasuwa kuma sai ya fawwata wa ya rasarwa magada, su kuma su karsu amfana, to shari'a ta kare masu haƙƙinsu. Allazi awsa bihi sahibuna aktharu min thuluthihi faqad akhadha ma laysa lahu. Sai ce a gaskiya abin gadon mu abin da ya bayi wasiya da shi ya wuce 1/3, kuma ya riga ya istigraqin 1/3 sa kuma ya ƙara akan 1/3. Qala fa inna warafatahu yukhayyaru. Yace a nan idan magada suka ce su ba su yadda ba, wannan abin da aka yi wasiya da shi ya wuce 1 over 3. Mutum ne yana da dukiya, ya zo rasuwa sai ya ɗauki wani abu mai daraja cikin dukiyansa ya ce ya yi wasiya da shi a je a yi kaza da shi. To sai bayan ya rasu, to sai magada suka ce a wannan abin da ya bayar ya wuce 1 over 3, ba su yadda ba, to suna da zaɓi, Ko dai su ba da wannan abin tunda ya yi wasiya da shi, ko kuma a zo a yi takwimin dukiyansa gaba ɗaya, sai a ba su 1 over 3 na waɗanda aka yi wa wasiya ɗin. Mutum ne misali yana da gona, yana da kamfani, yana da gida. Da ya zo rasuwa sai ya ce ya yi wasiya da kamfaninsa a ci gaba da kulawa da hidiman wani masallaci. Shi a wajensa kamfanin bai wuce 1 over 3 ba, bai kai ba misali, yana cikin abin da shari'a ta yaddan masa. Sai magada suka ce a'a, wannan kamfanin ko dai saboda wani dalili nasu, kila wannan kamfanin ko mu ce gidan misali, muna son iyayenmu su ci gaba da zama a ciki, mu wannan gidan ba mu yadda da wannan wasiyan ba, kuma wannan gidan ya wuce value ɗin 1 bisa 3. To a nan suna da zaɓi, ko dai su zartar da abin da ya yi wasiya yanda ya yi, ko kuma a kawo duka dukiyansa a kasa uku a ba waɗanda aka yi wa wasiya 1 bisa 3. So sai su zaɓi ɗayan waɗannan guda biyu. Don haka a cikin bawan nan ma abin da aka yi kenan, ko su riƙe bawan su ci gaba da mukataba ɗin, su ci gaba da karɓan mukataba ɗin har ya warware, wala'i ya zama nasu, amma su ba masu wasiya ragowan abin da ya rage musu. Ko kuma su ce a'a, to mu a wajenmu wannan bawan ya yi istigraƙin sulusi, da haka ga kunan gashi, ku je ya san yadda zai yi ya biya ku waɗannan abubuwan da aka yi wasiya da shi gare shi, ku warware tsakaninku. To wannan duk wanda suka ɗauka a ciki yayi. Qala fa in aslama alwarathatu almukataba ila ahli alwasaya kana li ahli alwasaya ma alayhi min alkitaba, fa in adda almukatabu ma alayhi min alkitaba akhadhu dhalika fi wasayahum ala qadri hisasihim, wa in ajaza almukatabu kana abdan li ahli alwasaya la yarji'u ila ahli almirathi لأنهم تركوه حين خيروا، ولأن أهل الوصايا حين أسلم إليهم ضمنوه، فلو مات لم يكن لهم على الورثة شيء، وإن مات المكاتب قبل أن يؤدي كتابته وترك مالا هو أكثر مما عليه فماله لأهل الوصايا، وإن أدى المكاتب ما عليه أتق ورجع ولاؤه إلى عصبة الذي أقد كتابته. Imam Malik ya ce, idan magadan suka ce, to, mu ba za mu riƙe shi ba, ga nan mun bar muku shi, ku je ku san yadda za ku yi da wannan ragowan dukiya. Ina fata mun fahimta, an yi kitaba da shi akan miliyan 1, su kuma an masu wasiya da miliyan 5. To ku je ku san yadda za ku yi. To miliyan 1n nan shi ne zai ba su, su kuma idan 500,000 ne su 10 aka yi wa wasiya, to shikenan sai su je su raba, kowa ya ɗauki 200,000. Ina fatan mun fahimta. Fa in addal mukatabu ma alaihi min alkitaba akhadhu dhalika fi wasayahum ala qadari hisasihim. Idan ya ba su abin da aka yi kitaba da shi, sai su je su rarraba kowa gwargwadon hissansa a cikin kitaban da aka yi da su. Wa in ajazal mukatabu kana abdan li ahli alwasaya. Idan ya kasa, ya je sai ya kasa biyan su, kamar yadda ka sani dama shi mukatab in ya kasa biya zai koma cikin rik. To shi kenan sai ya koma bawan ma'abuta wasiya, waɗanda aka yi wa wasiya, masu ragowar wasiya tare da shi, tunda magada sun bayar da shi ga ma'abutan wasiya su je su warware tsakaninsu. To shi kenan zai koma bawansu su. Ya fita daga cikin wato su ainihin waɗanda suke magadan wanda ya yi wasiya. La yarji'u ila ahlil mirathi, ba zai koma wajen masu gado ba, la'annahum tarakuhu hina khuyyiru, saboda aka ba su zaɓi, sun zaɓi su bar shi ga masu wasiya. Wali anna ahlal wasaya hina uslima ilaihim daminuhu, saboda su kuma masu wasiya lokacin da aka ba su sun yi domanansa, domin ka sa akwai ta ka'ida da ake cewa al-kharaju bid daman ko al-gunmu bil gurmi.
Shi value ɗinsa, abin da ya rage zai biya miliyan 2 ne. Su kuma an masu wasiya da miliyan 8. Sai suka yadda su karɓe shi a wajen abin da ya rage zai biya ɗin nan. Ina fata mun fahimta, ba algurmu ɗin ba kenan? To don haka idan ya kasa biya zai koma bauta. To ai yanzu zai koma bautan waɗanda suka yadda da asara ne, ko? Zai koma bautan su ahlul wasaya ne, saboda su suka yadda da asara lokacin da aka ba waɗancan zaɓi, suka yadda suka karɓa. To tunda su suka yadda suka karɓa, idan ya kasa biya zai koma bawa. Ma'anan zai koma bawa a nan shine zai yi misali idan mukatab ne da ya riga ya fara biya, an yi mukataba da shi a miliyan 20 ne, ya riga ya fara biya, ya biya 19, sai ya kasa. To kaga in ya koma bawa, ya koma bawan su da value ɗin miliyan 20 ne. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, saboda ba za a ce ne a dawo mashi da 19nsa da ya riga ya bayar ba, saboda ai shine ya kasa. Ko zai koma bawa ne, in ya koma bawa to da valunsa zai koma bawa. Shine algunmu bil gurmi din ko alkharaju bid daman. A uslima ilaihim daminuhu, su sun yi damanansa, sun yadda in aka rasa shi su suka rasa, in aka yi samu su suka samu. To yanzu tunda wannan daman ta samu, to su ne masu ita. Falau mata lam yakul lahum alal warathati shay'un. Da a ce lokacin da aka ba su, kafin ya bada komai sai ya rasu, za su koma su ce to mu fa ba wannan ya rasu, dan haka mun dawo da biyan mu hannunku ba. Babu. Wa in matal mukatabu qabla an yu'addiya kitabatahu wa taraka malan huwa aktharu mimma alaihi. Yace idan da kuma zai rasu kafin ya gama biyan wannan kitaba din, ya bar dukiya bayan an yadda an ba ahlul wasaya, sai ya rasu ya bar kuma miliyan 100 nashi mallakansa. To yanzu miliyan 100n nan na ma'abuta wasiya ne, ba na wala'insa gaba ɗaya ko ba ga ma'abuta wasiya. Su suka ɗauki gurmu ai, tunda su suka ɗauki asara, su za su ɗauki riba, ko ba haka ba? Ita ka'idar mu'amala har abada kawai akan wannan take ginuwa. Ko wanda ya ɗauki asara shi zai ɗauki riba, ko? Famaluhu li ahli alwasaya. Wa in addal mukatabu ma alaihi wa ataqa wa raja'a wala'uhu ila asabati alladhi aqada kitabatahu. Amma idan da zai gama biyan su dukiyansu ya entu, to shikenan yanzu wala'insa ya koma zuwa ga dangin wanda ya akadin mukataba din, wanda ya initiating mukataban a farko, ya shi dan shine ya entar. Saboda haka yanzu sai wala'i ya koma zuwa gare shi. Wallahu alam. A tunda babin na da tsawo, insha Allah mun zo sati mai zuwa inda rai da lafiya za mu ƙara bayani har a ƙara ganewa. Duk da dai mun kusa fita daga babul mukatab ɗin. Waɗannan abubuwa ne wanda gaskiya ba su buƙatan tsawaita bayani, sai dai da yake a cikinsu ana samun wasu mas'aloli wanda kuma suna da alaƙa da yau da kullum ɗinmu. Amma in ba don haka ba, matsalan bauta da sauransu matsala ce wacce dayyika jiddan, watan takurarra sosai a yanzu, lura da kusan za a ce babu ita ko ta yi ƙaranci. Wato akwai magana biyu da nake son ɗan ta'aliki a kansu, yasa nake ta son dakatar da karatu da a ɗan lokaci. Ina ganin muhimmai ne ƙwarai. Na farko, jiya duka mu mun ji dai abin da ya faru na shugaban ƙasan America. Dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Nigeria. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yanda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya. Sai da aka gama yaƙin, aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka dawo aka ce kai, an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya. Ko? To kullum abin da ake yi kenan.
To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana. Wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana. Amma Allah ya fi su. Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu ƙafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala, cewan musulmi ba ya da haƙƙin kaza, ƙila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi. Idan musulmi suka je garin Kirista su kuma ba su da irin wannan yancin, ƙila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi, ƙila irin dai waɗannan abubuwan. Ƙila in ma sarki musulmi ne, waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka riƙa ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kaman wasu abu mara yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi, a sa mana policies masu tsauri muna kallo. A wannan kamar yadda na ce, kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa. Ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai tafi ni sani, amma a matsayin mu mu al'umman musulmi, to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, ‘yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sharɗanta ibada gare shi da zaman lafiya, fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Ko mun ga yadda yake minna da zaman lafiya yake sa shi ya zama illar ibada. Ko falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Kuma mutanen nan duk yanzu misali zaka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce. To amma maganan nan fa kar ka manta an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi. Kuma duk abin da ka gani, duk ƙasashe su Libyan nan da aka karya, aka kama shugaban ƙasar, aka mai da su shekara 100 baya ko 50, aka yi masu abin da aka yi, ba da magana ne fa. Dukanmu muna da bidiyon su bakan firan shugaban Amerika da Ingila, kowa ya gani da Jazira ta ɗauko, suna fira a wajen dinner. Ba su sani ba ashe an ɗauke maganar tasu. Ko wannan maganar ce fa, daga magana ne abin da ya faru ya faru a Libya, ta sami kanta a halin da take ciki yanzu. Sura kar mu ɗauka wasa. Wallahi mu yi wa ƙasar mu addu'a ƙwarai da gaske, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya karya ƙudurin waɗannan munanan ƙudurinsu akan musulunci da musulmai da wannan ƙasan. Kar mu wasa da addu'a. Yawancin mu saboda lalacewa, ƙarshen lalacewa, addu'a ga ƙasa ma muna jira a ba mu kuɗi sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a. In an ce ka yi wa ƙasa addu'a, za kana jira a kawo maka kuɗi sannan ka yi wa ƙasanka addu'a. Kamar fa yanzu ɗanka ne da ka haifa, ka ce kana jira a biya ka sannan ka yi wa ɗanka addu'a. Ƙasan nan fa zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta shine rayuwanka kai. Kuma duk yadda muke raina waɗannan abubuwan, wallahi ba abin rainawa ba ne. Don haka don Allah mu tashi da addu'a da gaske, yanda ake raba adadin nan a raba a ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana, ya magance mana wannan makircin. Abu na biyu, wannan Shi ma dalili ne da zai sa al'umman musulmi ta ƙara gane wajabcin ɗinkewanta, mu ƙara gane ƙananan saɓani na tsakaninmu da matsalolin da muke ƙirƙira tsakaninmu taƙi, don mafi girman dalilin da yake sa maƙiyi ya nasara a kanka shine shagalanka da junanka. Shine shagalanka da junanka, ka bar manyan ƙabaya ka shagala da ƙanana. To wannan dalilin shine mafi girman abin da zai sa wani na waje ya zo ya hau kanka ya ƙarasar da kai. Saboda haka wannan ma dalili ne da zai sa al'umman musulmi a ƙasar nan mu ƙara gane wajabcin ɗinkewanmu da ƙyala ƙananan saɓani da shagala da maslaha mai girma ta al'umma masiriya, domin tinkaran wannan tahaddin. Yaya za mu tinkara? Ba wai makamai za mu fara tanada na faɗa ba, ba makaminmu addu'a, addu'a silahul mu'min, addu'a. Sannan bayan nan abubuwan da muka yi ta sakaci, muka yi ta sakaci, mu zo mu gyara. Misali, in ka tambaye mu yanzu rigingimun da ake yi na addini tun daga rikicin Kafancan 1987, ina record na wannan rikicin a wani Islamic Research Institute? Ban san gwamnati ko tana da shi ba. Ba za ka sami ko institute ɗaya. Muna nan dai da masallatai ba iyaka, da islamiyu ba iyaka, da this da that, amma ina wata center wanda aikinta bibiyan ƙabayan musulmi a ƙasar nan, tana tadwinin su da wasa'ik da komai da komai? Babu ko ɗaya. Tun shekara 11 da ya wuce ko 10, mun yi wani tarayya mai girma wanda da yawa daga manyan musulmin arewa suna ciki. Ɗaya daga cikin 'yan uwa a wajen ya kawo wata matsala cewa muna fada matsala. Matsalar ita ce yanzu haka rikicin addinin Kaduna, wato na Kafancan, na Zangon Kataf, na ina da sauransu. In kana neman maraja, kana neman ka san me ya faru, to 9 cikin 10, in baka ce 10 cikin 10 ba, 9 cikin 10 na wanda suka rubuta suka yi documenting wannan rikicin, 9 cikin 10 Joseph ne da Jacob da Bulus, ba Muhammadu da Abdullahi. 9 cikin 10, ban ce maka shida ko bakwai ba fa. Na duk wanda suka yi documenting wannan rigingimun da suka faru a tarihi, ba ka da marja'i sai su. Ba mu da ko markaz ɗaya. Na Allah ya saka wa su Malam Usman Bugaje, sun yi ƙoƙari sun samar da wani abu wanda bai ko kusa da abin da ya wajaba a ce al'umma tana da shi ba. Ƙila dan su ma kansu sun shagala da wasu abubuwa, da sun mai da hankalinsu akan wannan kaɗai, akan wannan kaɗai, da hidimar da za su yi wa al'umma ba ƙarama ba ce. To amma sun shagala da wasu abubuwan sun masu yawa, su shiga siyasa, su shiga wancan da sauransu. Wannan ma yana cikin matsalolinmu, rashin rarraba aiki. Wato ba mu da waɗanda sun tsaya a matsayin masu mana tunani, aikin su kenan wannan tunanin, kuma al'umma na ƙarfafansu don su yi mana wannan tunanin. Ba mu da wanda kuma ba wai don ba mu da 'yan baiwan da za su iya wannan aikin ba, kawai abin da muka rasa wanda za su ƙarfafe su. Mun fi son kuɗinmu, mafi kirkinmu shine zai ɗauka ya je umra, banda wanda zai kashe a fati da biki da sauransu. Budget ɗin da ake buƙata don ai aikin nan, wallahi bai kai budget ɗin primary school ba. Nagartacciyar primary school, abin da za ka kashe don ka samar da ita kai running ɗinta, ya wuce budget ɗin wannan research institute ɗin da za a riƙa bincike. Kila abu ne da bai wuce ka ce kila albashin miliyan 10 da albashi da running cost da komai a wata ba. In ya yi yawa, a samar da markaz da zai riƙa bibiyan duk abin da ke faruwa da musulmai a Najeriya da arewacin Najeriya, yana dawwana su da wasa'iq.
Yanzu lokacin da abubuwan da suka faru a South East suka faru, ina cikin waɗanda aka fuskanta, aka je aka yayyanka mata da ciki da menene da sauransu. Daga cikin abin da na gaya masu, su shiru kawai, su koma tara data. Duk abin da ya faru su tabbatar sun ɗauki duka da videos da audios da written materials da suka samu, su tara kawai, don ba abin da za mu iya a wannan marhala. To haka yanda na baku misali da rikicin Jos a Kaduna, haka in ka ɗauki rikicin Jos, in ka ɗauki na Benue, in ka ɗauki na Taraba, in ka ɗauki na ko'ina, ka koma suwa suke rubuta abin da yake faruwan nan, wallahi wallahi ba abin da zai canza cikin natijar da ka samu a rigingimun Kaduna. To wannan baccin ya yi yawa, wannan baccin ya yi yawa. Muna da 'yan baiwa, muna da matasa masu jini a jika wanda da abu kaɗan za su iya duk wannan aikin. Kamar yadda na ce a wancan platform ɗin namu, mun shekara ba iyaka muna roƙon a zo a haɗu a taru a yi wannan aikin. Yanzu Supreme Council for Islamic Affairs, Jama'atu Nasrul Islam, menene menene, Supreme Council for Sharia, dukkansu ba wadda ke da research department na bincike, sai dai in binciken kablu da sadalu ne, wannan mun iya, da gardaman jalsatul istiraha da tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma'us sifat. Amma binciken me yake faruwa da musulmai a ƙasan nan, me ake yi, wa yake yi, ina evidences, babu data ko ɗaya. Yanzu akwai lokacin da na taɓa wani, muka taɓa wani aiki, da yawa daga yan uwa a nan sun ba da gudunmuwa cikin aikin. Gaba ɗaya aikin bai kallafa mu ya kai naira miliyan 1 ba, amma an sami data ya kai ina zan ya fi shafi 200 na marakiz ɗin missionaries a cikin arewacin Nigeria da wuraren da suke shiga cikin Maguzawa da Fulani da Hausawa Musulmi da mai Nufawa da Bare-bari da sauransu suna kira. Ina suke yi, menene methods ɗinsu na yi ɗin, wasu wurare ne marakis uwansu. Aiki aka yi, aka samar da document ya kai ya fi shafi 200. Kamar yadda na ce, a budget ɗin ne bai kai miliyan 1. Kuma matasa ne 'yan sa kai, ba su jiran a ba su ko kobo, haka suka zauna suka yi wannan aikin. Muna nan da su, amma ba mu tapping resources ɗin da Allah ya bamu, ba mu amfani da baiwan da damar da muke da ita. Muna nan muna bacci, muna shagala da ƙananan abubuwa. Yanzu fa duk abin da nake maganan nan, budget ɗin da zai bayar ba ma wani aiki ba ne fa, inda kawai ɗaliban jami'a za mu riƙa zuwa Department of History, Department of kaza, sociology, menene, mu riƙa zuwa muna samun ɗalibai haziƙai. Da Allah wane zai research na masters, muna roƙon ya mana aikinsa na masters ko PhD akan rikicin addini na Taraba daga shekara kaza zuwa shekara kaza, ya nemo wasa'ik da mustanadat da komai da komai, mu kuma za mu supporting ɗin research ɗinsa daga santar mu kaza ta musulunci. Za ka yi mamakin abin da cikin ƙanƙanin lokaci ga yara nan 'yan baiwa suna min kuɗi ne, ka sami wasiƙar da kimanta da muhimmancinta wajen countering waɗannan da'awin na zalunci da kuma kai, ban san ya zan bayani ba, ban san ya zan bayani ba, amma muna bacci mai tsanani ƙwarai, muna minshari al'ummanmu. Idan har za ka ga manya-manyan marakis ɗinmu, National Mosque, tabarakallah, ga gini nan dala miliyan kaza, amma ba mu da ɗaki ƙwara ɗaya na bincike irin wannan. Ga manya-manyan marakis ɗinmu nan, tabarakallah, gini kan za a yi, amma me ake yi wajen abin da ya shafi tarihi, huwiya, identity ɗin al'umma da masir ɗinta da makomanta? Akwai ɗaya daga cikin masu wannan binciken in da muka zauna da shi yana gaya mu Malam Ibrahim Ado Kurawa irin frustration ɗin da ya samu a ƙoƙarin attajirai su yadda su taimaka su sponsoring wasu researches da suke so su yi irin wannan. Wallahi ban san lokacin da ne ta zubar da hawaye. To gaskiya 'yan uwa, muna buƙatar mu koma hayyacinmu akan wannan.
Jam'ul wasa'iq ɗin nan, ina ganin yanzu wallahi wallahi, a yi haƙuri, zai yi a ce na yi kwaɓa. To ba zan ce hakan ba, dan ka san muna da shagala da ashka shakliyat. In na ce ya fi kaza muhimmanci, sai a koma a yi ta gardama akan wanne ya fi muhimmanci ɗin, maimakon a mai da hankali akan ma'anan. To na ki in ce, ba zan ce ya fi kaza muhimmancin ba, amma muhimmancinsa a yanzu a ginin al'ummanmu ba ƙarami ba ne. Kuma dukkanmu masu laifi ne, da ni da kai da shi da su, dukkanmu muna da laifi wajen Allah akan wannan rashin yin wannan. Wallahi har sai mun yi, dan shi ne fardul kifaya din. Ba wai sallan janaza ne kaɗai fardul kifaya ba, shi ne fardul kifaya din. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi. Kuma hanyar da za a bi ai ba wani abu mai wahala ba ne. Allah ya taimake mu. So gaskiya gaskiya wannan challenge ne ga attajirai, challenge ne ga masana su haɗu da attajirai su samar da irin waɗannan independent Islamic research institutes ne, waɗanda aikinsu zai zama bincike. Kuma gashi za a empowering yara matasa 'yan baiwa, dama ce ta a ƙarfafe su, kuma a lokaci ɗaya su sami aikin yi, su yi aiki. In ana so a aikin mai yuyuwa ne, ba mu rasa 'yan baiwan da za su iya wannan aikin ba. Sun rasa support ne, sun rasa support ne. Kuma dukkanmu muna da laifi. Wai na ce attajirai, dukkanmu attajirai ne, domin addinin Musulunci baya ɗaukewa wane ko wane me zai iya a cikin irin wannan. Komin ƙanƙantan abin da zaka iya ya waje ba kai. To lallai wannan yana cikin mafi girman aulawiyat ɗin da ke gabanmu a yanzu, mu tabbatar mun sami waɗannan marakis ɗin. Kuma maimakon wannan ya je ya yi nashi shi kaɗai a ɗaki, wannan ya je ya yi nashi, mu gaya za mu yi mu riƙa haɗuwa muna yin masu ƙarfi. Kai attajiri, maimakon ka tsaya biyan ma mutane, to in bar wannan shi ma kar in faɗi ya zama magana. Gwada mana, gwada mana, in ma buƙatar kake da ita wajen Allah, gwada, ina neman Allah ya biya mun wannan buƙatar, zan sponsoring research akan dukkan crisis ɗin Kaduna tun da aka fara 1987 zuwa yau, shekara 38 misali. Zan sponsoring researches, zan je jami'o'i in ɗauki best kwakwale na yara masu masters da masu PhD, in ba su grant ƙarami, waɗanda suke coursework, in roƙi supervisors ɗinsu su yi masu recommending, su taimake su su yi researches akan waɗannan abubuwan, nagartattun researches. Mu sami 'yan baiwa daga cikin masananmu su yi rubutu, mun biya su ma. Doctors da professors da suke jami'a sun underpaid doctors and professors, su yi researches a cikin waɗannan abubuwan. Muna ɗaukar nauyi. Yanzu wannan Matthew Hassan Kukah da duk ya dami mutane da an magana kowa na tsoron Matthew Hassan Kukah, ba fa wani abu bane fa, alƙalaminsa ne, alƙalaminsa ne, research yake yi. Kuma shi kenan yanzu in kana neman wasa'iq akan abubuwa da yawa a arewa daga wajen Najeriya, kana ji kana gani, sai dai ka koma wa irinsu, don su suke da marakis ɗin binciken da kuma suka cika sharuɗan da duniya take ɗauka sharaɗi na bincike a zahiri. Mu muna can muna gardama akan ƙablu da sadalu, muna gardama akan jalsatul istiraha, muna kashe kanmu akan hukuncin. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Abu na gaba, kada mu yadda a ja mu cikin rikici. Kada mu yadda, duk yadda za mu yi mu guje wa rikici. Don yanzu ba wai za a sana'anta, don in suna son wannan da'awin nasu su sami yadda za su gaskata shi, za su ƙirƙiri ma 'yan kishin musuluncin ƙarya, za su sana'anta Matthew da Jacob da Joseph, su mai da su Babangida da Salisu da Rabi'u, su sa masu rigan musulunci don su je su ɓata sunan musulunci. Sannan kuma za a yi amfani da wawayen musulmai kuma har yanzu za a haɗa da su don a tada tuka ci gaba da tada tarzoma da fitina domin su sami abin da za su gaskata wannan da'awar tasu ta ƙarya. To dole malamai da iyaye su ƙara ƙoƙari wajen jan hankalin almajirai da 'ya'ya su nisanci ƙwarai yarda shiga cikin duk wani abu Na rikicin addini tsakanin musulmai da abokan zamansu a wannan ɓangaren na ƙasanmu. Allah ya taimake mu. Abu na gaba, kada mu yadda da inhizamiya. Wata kada mu yadda mu zama apologetic. Kada mu yadda mu zama masu rauni. Wai irin shi kenan muna tsoro don kar a yi mana kaza, saboda haka za mu ƙi yin kaza. A'a. Mun san ƙarya aka yi, mu tabbatar wa duniya ƙarya ake yi a waɗannan abubuwa a aikace, amma kar mu karɓi inhizam. Kar mu karɓi inhizam a matsayinmu na al'umma. Dan abin da suke so kenan, shikenan sun ƙara mai da mu bauta, sai kuma su fara mana shifta na abin da suke so da yanda suke so. Ku bari a gefen masallaci, kamar yadda na ce, a yi coci dole, ko kila ma masallacin in musulmai sun shiga sun yi sallah su fita, kirista su shiga su yi ibada. Kuna ganin abin kaman ba zai yoyu ba, amma in har za a kakkashe ku gaba ɗaya ma a ƙarar da ku, garin musuluncin ma a juya a mai da shi na wasu daban, to menene kake ganin kaman wannan ba zai yiwu ba? Ko kuma dole a yi gidan rawa da sai da giya a cikin birni. Kamar yanzu misali mu ganuwan Zazzau, ai kaga ba coci, amma akwai unguwa guda, irin ijtihadin su ne, sun yi unguwa guda an ba waɗanda ba musulmi ba. To ba a yadda ba, dole a shigo cikin birni a yi coci, a shigo cikin birni a yi gidan batsala. Idan ba a yi haka ba, to ana takura wa Kirista. To kar mu yadda da wannan inhizamiya ne, kar mu yadda da shi har abada. Abin da yake daidai ne, daidai ne. Na tabbata kyautatawan da musulmai suke wa waɗanda ba musulmi ba a Najeriya, a garuruwan musulmai, wallahi musulmai ba su samun ɗaya bisa gomansa a garuruwan waɗanda ba musulmi ba. To saboda haka kar mu yarda wannan shayaniyar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kafafen yada labaranmu, 'yan jaridunmu da sauransu, mu karfafe su da duk abin da za mu iya, da duk wasa'ik ɗin da muke da shi. Kar mu ɓoye, mu fito da su don duniya ta sami haƙiƙanin gaskiya, ta san gaskiya akan waɗannan abubuwan. Da sauran abubuwa, amma akwai magana ta biyu da nake so in yi, wanda ina ganin shi ma muhimmi ne ƙwarai da gaske, duk da za a iya cewa koma bayan wannan shine da yake mun daɗe ba mu yi karatu ba, bana ƙasa. Bayan bana nan akwai taro da aka gayyace mu a Kaduna na haɗin kan al'ummar musulmi. Da wasu dalilai bayan haɗin kai wanda ni bana nan ban sami halarta. Bayan shi wasu abubuwa sun faru, wani ɓarayi kuma sun yi wani raddu fi'il haka akan wannan da sauransu. Abu na farko ina so in ce duk wani abu wanda yake nufinsa haɗin kan musulmi ne, don wannan ya bayyana dama abin da dama mun sani cewa da yawa ba su yadda da haɗin kan al'umman musulmi ba ne, ba su yadda da waɗanda suke gani a cikin maganar ba ne. To alhamdulillah, mu mun yadda da su, mu mun yadda da su. Don haka a duk abin da zai zama dalilin haɗin kan musulmi, duk wani ƙoƙari na haɗin kan musulmi, amma haɗin kai ba mai ware wani ɓangare ba, Ba haɗin kan da za a ce za a haɗa kai da musulmi wane da musulmi wane ban da musulmi wane ba. Haɗin kan da zai haɗa dukkan al'umman musulmi. Kullum mu shi muke nushdan, shi muke kira zuwa gare shi, ba haɗin kan wata ta'ifa ba ce. Da haka haɗin kan da za a haɗu dan a yaƙi wani sashin musulmi ba ma ciki. Kowa zai wannan haɗin kan, ba ma cikin wannan haɗin kan. Haɗin kan da muke so shine, don haka da waɗanda suke wancan ƙoƙarin da waɗanda suke wannan ƙoƙarin, mu muna nan a tsakiya, duka muna jawo su da a zo a haɗa kai tare gaba ɗaya. Kuma haɗin kai baya nufin yarda da abin da wanda kake kira zuwa ga haɗin kai yake kai. Ko kaɗan ba yana nufin yarda da abin da yake kai ba ne. A yana nufin na farko maslaha mai girma ta musulunci. Mu zo mu san cewa akwai wannan maslahan a gabanmu. Na biyu, saɓaninmu mu tattauna su a ilmance. Kuma mu alhamdulillahi muna karɓan haɗin kai ba tare da shar'i ba, kuma wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun san sulhul Hudaybiya ko mun san ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga abubuwa da yawa da har sahabbai suke ganin yayi yawa a biyayyan su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda girman abin da aka nufa din ya yadda da sauka da duka waɗannan, har da rubuta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da rubuta sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka dai waɗannan abubuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da a ya haƙuri da su, da hana su shiga, hana musulmi in yi hijira ya zo wajen musulmi a mai da shi hannun kafirai, da duk waɗannan abubuwan aka yadda saboda to haɗa kai ko zaman lafiya da kafirai fa kenan ake magana, balle haɗa kai tsakanin musulmi da musulmi. Shehun mu muna da wani quote muhimmi da ni sama da shekara 30 babu ranar da bana tuna ta. A ɗan jarida ya tambaye shi cewan almajiranka nawa? Ya ce ai ni ba party chairman ba ne, ba lastu za'ima hizbin wala mu'assisa ta'ifa, wa inna alladhi yahummuni bidarajati al-ula huwa an yahdiya Allahu shakhsan aw iddata ashkhas ila dinihi biyadi aw biyadi ghairi. Abin da ya dame ni shine Allah ya shiryar da wani bawa a hannuna ko a hannun wani na. Nan wajen ba karamar magana ba ce, ba karamar magana ba ce. Ba damuwa na a ce ni ne a hannuna abin ya yuyu ba, a'a, a yi nasaran abin a hannuna ko a hannun wani. Don haka mu damuwar mu al'umman musulmi ta haɗu a hannunmu ko a hannun waninmu a yi nasara. Wallahi baya cikin manufanmu sai mu ne muka haƙƙaƙa shi, amma dai muna son al'umma gaba ɗaya ta haɗu, ba zaɓaɓɓen haɗin kai ba wanda za a zaɓi wanda za a zauna da su. Sannan ba za mu yadda da kowane tahaluf da za a yi mumarasan unf da cutarwa ga wani sashin musulmi ko a yi ƙoƙarin amfani da ƙarfi. Yanda zan ba da misalai da yawa, amma ina ganin zan iya bari sai gobe dan kar ne gaggawa. Mu a riƙa amfani da ƙarfi domin danna wasu sashin musulmi dan ana jin ana da ƙarfi. Wannan bai taɓa aiki a tarihin duniya ba, ba a taɓa gwada shi aka yi nasara ba. Ban san ko an fahimta ba. Tun da aka yi duniya. Don haka idan a baya ba a yi nasara ba, karke tunanin yau za a yi nasara. Idan har zanadika za su zo da zindiƙancin su a gwamnati ta yaƙe su ta duk, ba wanda bai san abin da ya faru na zamanin a Banu Umayya da Banu Abbas da abubuwa, ko a ce Banu Abbas ɗin bi tahdid, da abubuwan yaƙan zanadika ba. Kuma ba wanda bai san yadda suka yi ƙarfi suka shiga cikin mulki har da yaƙan nasu da ake zanadika ake magana. Saboda haka yaƙan ba a yaƙan tunani da makami. Ba a ɗaukan makami ka ce za ka yaƙi mutumin da ya zo da tunani. Da tunani kaɗai ake gyara tunani. Wannan ƙa'ida ce da ba za ta taɓa canzawa ba. Kuma misalai a kansu ba iyaka, kamar yadda ya ce a mun haƙuri zuwa gobe. Babu bai taɓa faruwa an yi amfani da makami ba. Yanzu 'yan Shi'a a Nigeria, menene ba a yi masu ba? A rana ɗaya an kashe kusan mutum 1000 a cikinsu. Ya hana a yi Shi'a? Ya hana a yi Shi'a? Ba abin da gwamnati ne ta wuce ba ta yi masu ba. Babu. Ko? Amma bai hana a sami Shi'a ba. Don haka wato da makami da ƙarfi da ta'addanci ba za ka taɓa iya da ƙam Da zalunci ba za ka taɓa iya yaƙan tunani ba, don tunani a ƙwaƙwalwa yake, gyara ƙwaƙwalwa ake yi idan ana so a gyara tunani. Da haka a yi tunanin ga wani wasu sun bulla, kuma kullum mu mun fi son soft target ga masu haɗari a daji, masu wanda suke ainihin matsala, suna kashe al'umma, suna yaƙan al'umma, amma kullum wanda ba yi da ko wuƙa shi muke so kuma mu je mu tsokana. Alabashi in ba a hankali ba a juya shi, shi ma ya koma ɗan ta'adda na uku ko na biyar ko na 10. Ko ba mu ce muna goyon bayan da'awan masu da'awan ƙur'aniyun ba, amma ba mu yadda da amfani da ƙarfi ko danniya ko kowane irin abu domin yaƙan abin da suke kai ba. A'a, a tattauna da su da ilimi da hiwar, amma ƙarfin gwamnati, a shigar da gwamnati. Ya kamata gwamnati ta zama mai hankali, ko da yake ban sani ba ko gwamnatin ma za ta faɗa kuskuren da gwamnatin ta gabata ta faɗa, amma ban zato akan 'yan Shi'a nake ba da misali, wanda yake na san abu da yawa akan wannan gwargwado, wato wanda gwamnati ta wuce ta faɗa na kam'i da zalunci da kisa, kisan mai uwa da wabi, kisan mai uwa da wabi, da da'awan wai sun tara hanya, sun tare wa wani soja hanya. Mu da yake a garinmu ne mun san abu da yawa. To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu yi taka tsantsan da su, mu gane cewan babu laifi idan tunani mara kyau ya ƙulla a ƙalubalance shi da tunani da tattaunawa, amma kada gwamnati ta yi tunanin za ta iya ɗaukan mataki na ƙarfi. Ban san oh, an ce in daina magana akan wannan, to na daina. Wato da zan ba da misali ne da wani bawan Allah da ban san yanzu ko lokacin da kafin a yi masa abin da aka yi masa, ban san wanne ya fi mabiya ba. Wato shin da aka yi abin da aka yi, an rage masa mabiya, an rage wa da'awansa ƙarfi, ko ba a rage wa? Da yake duk bamu research, yasa duk irin wannan bamu sani. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.